أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau insha Allahu, yau muna cikin rana ta 13 ga wata mai alfarma, wata mai daraja, watan Ramadan. A cikin wannan rana ta 13 da watan Ramadan, insha Allahu gudunmawa da za mu bayar ita ce abin da ya shafi tallafawa marayu, taimakawa marayu. Musa'adatul aitam wal fuqara shine taimakawa marayu da kuma mabukata. To idan an ce maraya, ma huwal yatim, me ake nufi da maraya ko wane ne maraya? Al yatim huwa as-saghiru alladhi mata abuhu qabla bulughi. Idan an ce maraya, maraya shine yaro ko yarinya da mahaifinsa ko mahaifinta ya rasu kafin balaga. Saboda haka kana zakaran aw unsa, mace ce ko namiji. A shari'a wala ibratu li wafati ummi, ba a lura da mutuwar uwa. Idan har matuƙar yaro ina da mahaifi ko yarinya tana da mahaifiya, to ba a sa muna mutuwar mahaifiyarta a matsayin cewar mareniya ce ko maraya. Wa amma man matat ummuhu wa abuhu mawjud falaysa biyatim. Duk wanda mahaifiyarsa ta rasu mahaifinsa ina nan a raye ba maraya ba ne. To kuma sannan mu sani, wasu idan an ce wannan maraya ne ko maraici suna ma wani irin kallo, wani irin duba. Ai shi maraici, al-yatimatu laysat bi aibin, shi maraici ba aibi ba ne, ba matsala bace. Me yasa? Li'anna nabiyyana Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama kana yatiman. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi a karan kansa shi ma ta so ne ina maraya. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce a cikin suratul Duha, alam yajidka yatiman fa'awa. Shin Allah bai same ka a matsayin maraya ba? Fa'awa, ai fa'awa ka, ai ja'ala laka ma'awa ta'awi ilai. Allah madaukakin sarki sai sanya maka matattara inda zaka tattara zuwa gare su. Wa zalika anna abahu, abin da ya kasance shine lalle mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tuwaffiya wa huwa hamlun fi batni ummi. Mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya rasu a lokacin manzon Allah yana cikin mahaifiyarsa. Saboda haka wa qad awsa Allah ta'ala fi iddati ayatin bil yatama wa ja'ala lahum haqqan khasan. Allah madaukakin sarki ya yi wasiya a cikin ayoyi da yawa da suke bayani akan a taimaka marayu, ya sanya wani haƙƙi nasu na musamman a cikin Alƙur'ani. Allah yi wannan bayanin. Me yasa? Saboda shi maraya qadin kasarat qalbuhu bi mauti abi, duk inda zuciyarsa ta kai, zuciyarsa ta karye, ta samu tawaya saboda rasuwar mahaifinsa. Allah madaukakin sarki ya ce wa id akadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna. Allah madaukakin sarki idan muka duba a cikin wannan aya da ya ce wa dhil qurba, a taimaka wa makusanta ƴan uwa, sai ce wal yatama, a taimaka wa marayu, wal masakin, a taimaka wa musakai, sai ce wa qulu lin nasi husna. Idan za ku yi magana ku rinka gaya wa mutane magana mai daɗi, magana mai kyau. Waɗannan mutanen ba sai lalle musulmai ko mumine ba, hatta waɗanda suke ba musulmai ba, Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni a rinka gaya musu magana mai kyau. Allah Maɗaukakin sarki wa ƙala aidan yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambaye ka me za su ciyar, sai Allah ya ce qul ma anfaqatum min khairin, duk abin da za ku ciyar na dukiya ko na alkhairi, sai Allah ya ce falil walidain, a ciyar da iyaye, sai ce wal aqrabin, a ciyar da makusanta yan uwa kenan, sai ce wal yatama, da marayu. Wa ma taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim, duk abin da kuka aikata na alkhairi Allah madaukakin sarki yana sane da shi. Sannan Allah madaukakin sarki ya ƙara faɗa a wata ayar ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Wa yut'imuna ta'ama, Allah ya ce suna ciyar da abinci ala hubbihi. Ma ma'anar ala hubbihi? Ai suna son abincin, suna son kayan, ba wai ba sa so ba, ba mara kyau suke ciyarwa ba, a'a wanda suke buƙata su ma suna bukatarsa, suna son sa, shi suke ciyarwa ba dan komai ba, dan neman lada a wajen Allah madaukakin sarki. Yasa Allah ya ce ala hubbihi miskinan, wa suke ciyarwa?
Suna taimakawa miskini, wa yatiman, sai Allah ce da maraya, wa asiran, da kuma fursunan yaƙi. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara faɗa a cikin yake cewa au it'amun fi yawmin dhi masghaba, sai ce yatiman za maqaraba aw miskinan za mataraba. Bawan Allah, ɗan adam, ana so a wuni a rana ka ciyar da dhi masghabatin, wanda yake ma'abocin yunwa, wanda ka fuskanci ina cikin hali na yunwa, ko da bai tambaye ka ba ka fuskanci haka, to Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni da a ciyar da shi. Sai ce yatiman za maqaraba, maraya wanda yake makusancinka, mahaifinku ne ya rasu ya bar maka ‘ya'ya ƙanana waɗanda suke marayu, ka taimaka ka ciyar da su ka riƙe su. A'a, yayanka ne ya rasu, ƙaninka ne ya bar marayu, ka taimaka ka riƙe su ka ciyar da su. Sannan ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa arrahimuna yarhamuhumur Rahman irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Manzo Allah ya ce arrahimun, masu tausayi, masu jin kai, masu taimako, masu ba da ɗauki da agaji. Sai manzo Allah ce yarhamuhumur Rahman, Ubangiji mai tausayi, mai rahama, mai jin kai, yana jin kansu, yana tausaya musu, yana musu rahama. Saboda haka irhamu man fil ardi, ku ji kan waɗanda suke rayuwa a cikin doron ƙasa, kuke rayuwa da su, yarhamukum man fis sama, Ubangiji madaukakin sarki zai tausaya muku, zai ji kanku, zai muku rahama, zai saukan muku da alkhairi, zai saukan muku da arziki. Sannan wa qala aidan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yarham saghirana, duk wanda baya tausayin ƙananan mu, wa ya'rifu haqqa kabirana, kuma bai san haƙƙin manya ba, ma'ana waɗanda suke gaba da shi, sai manzo Allah ce falaisa minna, wannan baya tare da mu. Akhrajahu Abu Daud. Ba shakka wannan hadisi yana nuna mana duk sanda mutum ya samu dama, ya samu hali, ya taimaka wa waɗanda suke ƙasa da shi, waɗanda ya fi wanda Allah ya ɗaukaka shi a kansu. Saboda haka akwai hadisin Sahal bin Sa'ad, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wa kafidul yatimi hakaza fil janna wa ashara bis sababa wal wusta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuni da ‘yan yatsunsa guda biyu, sababa shine manuniya, wal wusta da na tsakiya. Ya ce da ni da wanda yake rainan maraya, yake kulawa da rainan maraya, ya ce haka za mu shiga aljanna ni da shi, ma'ana tare za mu shiga aljanna da shi. Wannan hadisi Imamu Muslim ya fitar da shi. To me ake nufi da kafaratul yatim? Hiya alqiyamu bi umurihi, shine mutum ya tsaya akan al'amuran da suka shafi rayuwarsa, min ta'amihi, wajen ciyar da shi, wa sharabihi, da abin da yake buƙata na sha a rayuwa, wa kiswatihi, da abin da yake buƙata na tufafi, da kuma kulawa da dukiyarsa. Idan ya kasance an ban masa gado, to wajibi ne a kula da dukiyarsa, kada a lalata masa dukiyarsa. Wannan shine kusan kulawa da maraya idan Allah ya bi mutum dama ya ba shi iko. Akwai hadisin sayyidina na Aisha, Allah ya kara mata yarda. Wannan hadisin yana nuna mana daraja da alkhairi ga wanda ya kula da marayu. Tace wata rana wata baiwar Allah miskina tace ta zo gidana, gidan manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Aisha tace wannan baiwar Allah tana ɗauke da yaranta guda biyu mata. Abin da ya kawo ta gidan manzon Allah, manzon Allah kuma baya nan, ta zo gurina tana neman abinci, abincin da za ta ci ta da yaranta guda biyu. Sai aka samu cewar gidan manzon Allah da wannan baiwar Allah ta je ba a sami abincin ba, sai dabino ƙwaya uku aka samu a wajen Sayyidatuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Sayyidatuna Aisha ta ce sai na bai wannan baiwar Allah dabino guda uku, da na ba ta dabinon nan guda uku, sai ta raba ‘ya'yanta marayu mata, kowace ta ba ta dabino ƙwaya ɗaya. Bayan sun cinye dabinon nan a gabanta, ita kuma ta ɗaga ɗaya dabinon ta kai bakinta kenan za ta ci, sai suka miƙo hannaye, wannan ta ce umma, wannan ta ce umma, aka suka miƙo hannaye, sai ta haƙura, sai ta tsaga wannan dabinon nata guda ɗaya da ya rage za ta ci, sai ta raba musu, ta bai wannan rabi, ta bai wannan rabi. Saboda haka fa a'jabani sha'anuha, Aisha ta ce wallahi sai al'amarin wannan matar sai ya bani mamaki, sai abin ya ƙawatar da ni, sai tausayi ya kama ni. Fa zakartu alladhi sana'a li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, abin da ta yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya dawo, sai na bashi labari.
Da nabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari, sai manzon Allah ce aujaba laha bihal janna aw a'taqaha minan nar, rawahu Muslim. Sai manzo Allah ya ce wannan abin da ta yi na dabinon da ta raba 'ya'yanta, Allah ya wajabta mata shiga aljanna, ko a'a Allah ya 'yanta ta daga shiga wuta. Idan an ce an 'yanta ta daga shiga wuta, kaga yana nuna cewa da ta yi aikin da ya cancanta a saka ta a wuta, amma saboda dabinan da ta tsaga ta bi 'ya'yanta, Allah ya 'yanta ta daga shiga wuta. Saboda haka duk wanda Allah ya bashi dama sai ya ƙoƙari ya taimakawa marayu, ana samun gwaggwaban lada. Allah zai ninka maka abin da ka ciyar a duniya kuma ya baka lada a lahira. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.